A yau ne ministan kasuwanci na ƙasar ta Nijar ya ziyara ofishi na kasuwanci na cikin ƙasar ta Nijar, biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da al'umma suke kaiwa akan cewa ana zamba cikin aminci a cikin wannan al'amuran kasuwanci a halin yanzu. Hakan ta sanya aka tada al'umma domin zuwa a tabbatar da abubuwan da ake faɗi gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba ne ba. An je kantuna da dama da kuma ofisoshi wanda ake dilar kayayyakin abinci a cikin ƙasar ta Nijar, inda aka tabbatar da cewa lallai abin da ake faɗi gaskiya ne. Ana yin zamba cikin aminci wajen sayar ma da al'umma abubuwan da ba su kai abubuwan da ake rubutawa ba. Ana sayar da buhuna na shinkafa na kilo 25 a kilo 24 ko kilo 23, wasu ma kilo 22 ne. Alhalin al'umma suna saye ne a matsayin kilo 25 kamar yadda aka rubuta. Al'ummar ƙasar ta Nijar sun kai wannan ƙorafe-ƙorafe ne a ofishin minista mai kula da harkoki, inda ya tada al'umma suka tafi da mudunsu domin gwadawa su gani ma idonsu. Kamar yadda kuke gani, wasu buhunan idan aka ɗora 44, wasu kuma buhunan bakin su 22 da wasu 'yan kai. An samu buhuna irin masu kilo 50 a kilo 45 ko kuma wasu ba su kaiwa kilo 46 ba. Hakan ya sanya aka ce lalle wannan abu ne wanda doka ta hana, kuma cin zali ne a cikin addinin Musulunci ma abu ne wanda yake haramun. Al'ummar ƙasar ta Nijar sun ce lalle ya kamata a ɗauki mataki duk wanda aka sake kamawa da irin wannan mummunan ta'annacin a cikin ƙasa, domin yana mayar da ƙasa baya kuma yana jaya ma 'yan ƙasa asara wajen sayan abubuwa ba kamar yadda suka saba ba. Muna roƙon masu kallon mu da sauraron mu da su danna mana subscribe a wannan tasha tamu ta Zinder TV 24 domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Wannan tasha ce ta 'yan Nijar.